Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, sannan mu wayar da kan al'ummar Najeriya domin sanin ina ƙasar su ta dosa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri akwai barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage, Comrade, mune maka barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro.
To masha Allah, barista da Comrade, mune muku barka da zuwa, ga lauya ga kuma gwagwarmaya. Ni kuma haka sai ta gararan bata a gari. Na samu masu tsaya mun.
Ai ba wanda yake lauya gwagwarmaya.
Allah ko.
Na. Ji dakta. Dakta ya ce duk wanda ba su ba ba mai karatu ba.
Ba mai karatu ba. Su ba malaman makaranta ne. Da iya labarin tare ba zai ci kuma ba.
To ai shi ne, ai ba zan ce zan yi wa kaina kiɗa sannan kuma in ce wa ni zan wa kaina rawa ba.
Ya faɗa ka? Ka san ba wanda ya kai malaman makaranta karatu.
Allah.
Sai kuma alaka.
Allah haka ne. A yadda suke take littafi abin yana ban tsoro.
Ai ni kuma fahimta ta ba da yake lauya karatu. Saboda aika tsaya ka ji. Kaga duk shari'ar da za ka yi, wani lauya za ka zo ka haɗu da shi mai karatu. Saboda haka sai kai masa shiri tanadi, sannan kuma gaban wani alƙalin za ka tsaya mai ilimi. To saboda haka kullum a cikin karatu, saboda in baka yi karatun nan ba a baya za a baka.
Ni fa ko me za a ce ina bayan malaman makaranta.
To ni dai ina bayan ku, ina tare da ku. Allah ya kyauta. Ina ga barista mu fara da batun kallon kasafin kuɗi na shekara ta 2022 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a makon nan da ya gabata. An tara majalisar dokoki ta ƙasa guda biyu, sanatoci da wakilai duka, ya gabatar musu da kasafin kuɗi na tiriliyan 16. Ana ta korafi akan wannan kasafin kuɗi. Me ya jawo ake korafi har ta kai ga mutane suna ganin wannan wani irin kuɗi ne za a abin nan har da bashi a ciki? Ya ka kalli wannan kasafin kuɗi?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To wato idan ka kalli shi wannan budget da majalisa ta tabbatar da shi, zaka ga shi kansa mai girma shugaban kasa a lokacin da yake karanta wannan budget din yayi tsokaci akan korafin da 'yan Najeriya suke yi akan yawan cin bashin ƙasashen waje da gwamnatinsa take yi. Yake cewa eh wannan abin su kansu 'yan Najeriya to suna da dama, suna da haƙƙi su faɗi ƙorafinsu da kuma tsoron da suke ji na cewa wannan cin bashin zai janyo akan budget ɗin Najeriya. Wato idan ka tsaya kai kalli total ɗin kuɗin da aka isma shine za a kashe kuɗi naira mai gugan naira tiriliyan 16 da biliyan 309 abin da ake tunanin za a kashe. Sannan kuma a cikin wannan kuɗaɗen da za a kashe za ka ga akwai wasu maƙudan kuɗi wajen tiriliyan 5 da 'yan kai wanda su ma bashin su za a je a ciwo. To kaga idan ka tsaya za ka ga ita Najeriya da 'yan Najeriya za ka ga kullum nauyi ake ƙara ɗora musu na bashi. Kuma shi wannan kuɗin da ake cewa za a kashe a wannan Najeriya, debt service, ma'ana kuɗin ruwa da za a dinga biya na Basussuka da aka bayar a cikin wannan tiriliyan 16.39, to za a wari tiriliyan 3.61 a wajen biyan kuɗin ruwa na basussukan baya.
na basussukan baya. Basussukan ma na baya.
Eh, ba na wannan ba. Kuma idan ka tsaya kai la'akari, ita federal gamma ta yi estimating, ma'ana ta yi kirdado kuɗin da za ta samu a sai da ɗanyen man fetur. Ka fuskanta ko? Abin da aka yi kirdado za a samu shine tiriliyan 3.16. Ka fuskanta ko? To idan ka tsaya kai la'akari, kuɗin ruwa da za mu biya na bashin baya to ya wuce kuɗin da kuma ake tunanin za mu samu a cinikin sai da ɗanyen man fetur. To sai ka ga al misali yau a ce kuɗin ruwa da zaka samu wanda man fetur shi ake gani shine babbar hanya da federal government ta fi samun kuɗi, to sai ka ce ai an yi ba a yi ba.
Kuɗin ruwa ya laƙume abin da Najeriya za ta samu a shekarar ta fuskan mai.
Abin da ake tunani Najeriya za ta samu a harkan mai, kamar inda jaridar Premium Times ta faɗa, ka fuskanta ko? To kuɗin ruwa ya laƙume, tunda kaga shi kuɗin ruwan nan tiriliyan 3.61, shi kuma kuɗin da ake tunani za a samu a man fetur shine tiriliyan 3.16. Ka fuskanta ko? Wannan yana representing ɗin biliyan 61, can kuma yana representing ɗin biliyan 16. Ka fuskanta ko? To saboda haka idan ka tsaya kai la'akari, a kuma Shi mai girma shugaban kasa a lokacin da yake karanta budget ɗin nan yayi magana cewa abin da ya shafi harkar tsaro to tana daga cikin ɓangarorin da za su fi laƙume kuɗin 'yan Najeriya. Sannan kuma za ka ga kamar irin su likitoci da suke yajin aiki, za ka ga to kamar lokacin da za su dara yayi, tunda an ce yanzu za a ware musu at least biliyan 50 na wannan hazard allowance, duk wani haɗari ko danja da za ta iya afko musu sakamakon abubuwan da za su same su na Yawa.
Yayin kan aiki, eh.
To saboda haka idan ka tsaya kai la'akari a Haji Muzammil, musamman idan ka kalli wannan bashi da ake ciwowa, ni a fahimta ta, ka gane, ba zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba, ba zai haifar wa yara da za su taso gaba ɗa mai ido ba. Saboda yanzu haka zai ta tabbata kenan duk shekara ka dinga ɗaukar tiriliyan 3 da 'yan kai kana biyan bashi, wanda kuma man fetur da kake gani a Najeriya shine babban source of income da gwamnatin Najeriya take dogara da shi. A ce kuma yau kuɗin ruwa da zaka biya na bashi ya zo yana neman ya haɗe abin da zaka samu a ɓangaren cinikin man fetur. To saboda haka ni kiran da nake yi ga mai girma shugaban ƙasa, ya kamata a canja wannan hanyar da ake cewa sai ta hanyar bashi za a samu kuɗin da za a riƙe Najeriya. Sannan kuma idan ka tsaya kai la'akari, ilimi, ni kullum ina advocating, babu abin da yake gina rayuwar ɗan adam, babu abin da yake fitar da al'umma, ka gane ko, daga cikin talauci, kamar inda nasu yake cewa la faqara ba'dal ilimi. Duk sa'ilin da aka sami ilimi, to wannan ilimin yakan zamanto garkuwa ga barin talauci, wanda zaka ga duk ƙasashe da suka ci gaba a duniya, wannan ilimi da suke da shi yau shi ya fitar da su daga cikin halin la haula wala quwata. Zaka ga ba ta kasa yanzu a cikin manyan ƙasashe da suke masu arzikin masana'antu suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki a duniya da suka dogara akan mineral resources, akan albarkatun ƙasa da ake haƙowa, duk sun dogara ne akan ilimi, kirkire-kirkire, kere-kere da kuma duk abubuwan da ilimi zai iya haifar da shi. To ya kamata Najeriya a daina barin harkar ilimi a zaman to korar baya. Sannan kuma idan ka tsaya kai da akari, akwai abubuwa, ka gane ko, da aka ware wajen biliyan 792.39. Shi kuma wannan an ware shi ne ya zamanto kamar kuɗin overhead cost, kuɗin da za a dinga amfani da su wajen gudanar da aikace-aikace a masana'antun gwamnati. Amma abubuwan da kuma majalisa za ta laƙume da abubuwan da ɓangaren gwamnatin tarayya za su laƙume, za ka ga to kuma kusan mafi yawa gidajen jaridu this time around ba su rawaito me za a ba majalisa, me ofis ɗin shugaban ƙasa zai laƙume da makamancin haka.
Ba ta faɗa ba.
Shi wannan bai bayyana ba this time around.
To bari, ban sani ba ko kamar ya gano wannan, ya ka kalli wannan kasafin kuɗi?
Wato Haji Muzammil, akwai wani manazarci da ya wani rubutu a kafafen yada labarai na social media, ya yi wa wannan kasafin kuɗin da sunan shi gashin kuma, haka ya kira shi. Kuma in ka tsaya ka dube shi da kyau, zaka iya kiransa da gashin kuma, saboda idan ka tsaya ka kalla abin fa, officially kamar a cikin wannan kasafin an rage wa naira daraja, saboda official rate na dala an ce 410, ina fatan ka gane. To kuma in har dala official rate za ta zama 410, ya kake ganin ta a kasuwar bayan fage? Ka gane ko? To in ka kalli abun, kusan kamar ƙarin wahala ne ga shi kansa talakan ƙasa. Sannan mu dawo mu gani, mai girma shugaban ƙasa ya ce za a yi amfani da wannan kasafin, abin da ya sa ya yawa, domin a ƙarasa ayyukan da aka ɗauka. To kaga idan har haka ne, Haji Muzammil, kamata yayi mu ga cewa kuɗin da za a sa wa manyan ayyuka a cikin kasafin kuɗin ya zama da cewa ya fi kowanne yawa.
A hakan bai fi yawa ba?
A da bai fi yawa ba, har yanzu kuɗin gudanar da gwamnati ya fi yawa a cikin kasafin kuɗin. Kuma sannan akwai kuɗin da za a biya bashin da aka ciwo a baya. Ina fatan ka gane, basussukan da aka ciwo a baya ya kai tiriliyan 3, kuma za a ƙara ciwo bashin.
Kuɗin ruwa da
Eh, kuɗin ruwa, kuɗin ruwan bashin. Shi bashin yana nan akan mu. Ka gane, shine debt services, ba a zo kansa ba, zai kai wajen tiriliyan 3.
Ba zo kansa ba.
Sannan kuma za a ciwo bashin tiriliyan 6. Wai me yasa ba za mu tsaya mu kalli halin da muke ciki ba, mu rayu daidai kamar yadda muke, kamar yadda shugabannin baya suka yi, Haji Muzammil? In aka
Kana nufin me yasa za a kasafi na tiriliyan 16?
Babu wani dalili, ba wani dalili. Tunda kamata yi yadda ake ƙara kasafin kuɗin nan yana yawa, yana yawa duk kusan tun zuwan gwamnatin shugaba Buhari, tun daga shekara ta 2015.
Daga tiriliyan 8 ya fara.
Ka gane ko? Da daga haka ne, ka gane, kamata yi a ce ana gani a ƙasa. Ka gane, talaka yana ji a jikinsa. Talaucin da yake ƙasa a yanzu a ce babu shi. Amma ka kalli yadda al'umma take ƙara talaucewa, kuma ana ɗiban maƙudan kuɗaɗe ana sakawa a cikin manyan ayyuka, kuma babu ayyukan, ba a ganin su. Ana ɗiban maƙudan kuɗaɗe ana sakawa a cikin wani abu wasu sunansa yaƙi da talauci, kuma a zahiri ga talauci nan yayi wa.
Wa al'ummar Najeriya kafin. Ina fatan ka gane, Haji Muzammil. Sannan da a ce shi kansa dan abin da aka ware a manyan ayyukan, Haji Muzammil, za a bibiya, za a tsaya a saka ido a tabbatar cewa an yi abin da ya dace, to za a ce babu sauƙi, gwanda gwanda ana yi da kai yafi ba a yi da kai, da ka mutu gwanda ka zama biri. Ka gane ko? To amma inda matsalar take, ita wannan gwamnatin ta yi kaurin suna da kyala waɗanda suke da ɗaurin gindi da gata in sun aikata laifi ko kuma da akwai manya-manyan zargi a kansu, babu abin da ake musu. Haji Muzammil, kusan su kansu kuɗaɗen da aka saka a cikin ƙarasa ayyukan ba lallai ba ne a ƙarasa ayyukan. Sannan wannan ba su in an ƙara ciwo su, Muzammil, zaka ga cewa still ana funding recurrent expenditure din ne. Ka gane ko? Shi abin da zai je ga talakan, zaka gan aka yi kasafin babu shi. Misali asibiti, harkar lafiya, kowa ya san halin da asibitocin mu suke ciki. Duk ɗan Najeriya ya san halin da ilimi yake ciki. Duk ɗan Najeriya ya san halin da hanyoyin mu suke ciki. Duk ɗan Najeriya ya san halin da tsaro yake ciki a Najeriya. Duk irin abin da zai shafi talakan Najeriya, idan aka karɓo kuɗin, zaka ga cewa ba a ganin shi a ƙasa, kusan babu shi. Still dai zaka ga ana ƙara funding ɗin wancan recurrent expenditure ɗin. Abin da ba a denawa shine kuɗin gudanar da gwamnati, kuɗin da shugaban ƙasa zai yawo, kuɗin da za a ci daɗi a fadar shugaban ƙasa, kuɗin da zaka ga ƴaƴansu cikin walwala da jin daɗi sun yi bulbul, hankalinsu a kwance. Duk wannan kuɗin ba a rasa yadda za a gudanar da shi. Kuɗin da za a ji daɗi ba a rasa shi. Kullum maganar da ake, talakan Najeriya ne yana cikin ƙunshi da masifa. Me yasa shugabanninmu ba za su yi kishin ƙasa irin yadda shugabannin baya suke ba? Yanzu kallo ya koma sama, Haji Muzammil. Majalisar Najeriya, in har da gaske take tana kishin talaka, kamata ya a ce ta tsaya ta yi duba na gaske akan wannan kasafin kuɗin. Maganar a ciyo bashi na naira tiriliyan 6, definitely majalisa in dai tana kishin talaka ta dakatar da shugaban ƙasa akan wannan, in dai tana kishin talaka. Sannan a dawo a kyakkyawan gyara a cikin wannan kasafin kuɗin, ya zama na cewa kuɗin da aka saka dala a dawo da shi baya. Bai kamata a ce muna wulaƙanta kuɗin mu ba, muna ƙara jefa talaka ƙasa a cikin masifa. Sannan kuɗin da aka sa za a sai da gaggan man fetur, an ce za a sai da ita da naira 57, yayi yawa shi ma, Haji Muzammil. Kamata yayi a ce an saka gangan mai za a saida ta a naira 45, saboda ai yanayin in ka yi riba ƙari ne. Ina fatan ka gane, kaga an samu excess, ka gane ko? Amma yanayin yadda aka sashi wannan 57 ɗin nan, an san me zai faru? Wannan bai zuba wani daraja dai da shi a kasuwar duniya ba. Ka gane ko? Majalisa ya kamata a yanzu a faɗan ƙarshe ake, ya kamata ta tsaya sai abin da ya dace. Amma in har haka za a ci gaba da tafiya, daidai da kasafin kuɗi na shekarar da za a shiga in ya zo, shi ma da same abin da za a ƙara jefa ƙasar cikin rami, Haji Muzammil. Babu yadda za a yi rayuwa ta ci gaba da tafiya haka.
Allah kyauta. Barista, na taba ji Dr. Kani Alan Shir ya ce ba dole ne sai an ƙara kuɗin nan ya yi yawa an yi kasafin kuɗi. Baka ganin idan muka la'akari ita korafin da gwamnati take bayarwa cewa yanayin rayuwa ya sauya, ayyukan da suka kwaso da yawa idan ba su samu sun kammala ba zai zama to abin da aka kwaso aka faro aka kashe kuɗi akan sa zai asararsa daga baya?
To ni ai akwai da yawa waɗanda ba a fara su ba.
Ayyukan.
Ka fuskanta ko? Kuma a ni a fahimta ta, ai ba wai a ƙasa ba, ka fuskanta ko, ko da uba ƙoƙari yake yi ya shimfiɗa wa 'ya'yansa kyakkyawar future ta gaba, ya zamanto gobansu ta fi jiyansu. Amma wannan kuɗi da ake rantowa, ka fuskanta ko, wanda kuma grant ɗin Najeriya ɗin nan da kake, kuɗin da ake samu ake zubawa a consolidated revenue account, wanda duk kuɗin da ake rarrabawa jihohi da local government, gaba fan aka kasa biyan bashin nan, shi za su je su samu hukunci a zo a yi attaching ɗin wannan account ɗin, duk kuɗaɗen nan a ɗiba a bawa waɗanda suke ba mu bashi. Kuma yanzu akwai fa tunani, aiki ya yi nisa yanzu a duniya a ƙasashen da suka ci gaba na ma a sauka daga amfani da man fetur, a zo da abubuwa da za su dinga motsa injina ba tare da an amfani da man fetur ba a mota ko a jirgin sama ko kuma a dukkan wata na'ura. To saboda haka shi kansa man fetur ɗin nan da al'umma suka dogara da shi, kasuwarsa kullum baya take yi a yadda harkar tafi da abubuwa suke a duniya. Yau idan aka ce babu fetur ɗin nan, kuma noma da ake cewa za a yi da ragowar hanyoyin economy ba a same su ba, sannan kuma ɗan kuɗin da ake samu na revenue, China ta zo, ragowar ƙasashe na duniya sun zo suna cewa a ba su rabansu. Ka fuskanta ko? To gobe da jibin yaranmu da mu kanmu ya kake tunanin za ta kasance? Kuma idan baka manta ba, tsohon shugaban ƙasa Obasanjo kafin ya tafi Madafun iko a Najeriya, Obasanjo sai da ifi kowace ƙasa a duniya ilimi ta yafe wa Najeriya bashi. Kuma tun daga sannan aka kame shi dai bai kare ciwo bashi ba har ya sauka daga kan mulki, wanda muke tunanin an zo ɗorawa za a yi a tafiyar da babu cin bashi, saboda shi bashi da kake gani musiba ne. Dalilin da isa Allah ya haramta riba kenan, saboda duk wanda za ka yi mu'amalar riba wallahi sai ka karye. Saboda haka tunanin da muke yi kenan, wannan kuɗin da za a dinga biya na ruwa in ba a sawa abin birki a yanzu ba, ka fuskanta gaba sai ya karya Najeriya. Najeriya ta kasance ayyuka manya-manyan ayyuka da ragowar kai albashi ma zai dawo ba za a iya biya ba. Ka fuskanta ko? To saboda haka ni kiran da nake yi a yanzu shine gabar da shine girma shugaban kasa isa wa kansa linzami wajen cin bashi. Tunda kaga a wannan jawabin da ije zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ka fuskanta ko, roƙon fa da yake yi ƙasashe su yafi wa Najeriya ba.
Kuma ana sake cewa.
Kuma ana sake cewa, kaga shi da kansa yana cewa 'yan Najeriya suna da haƙƙi su zamanto concern, su zamanto a cikin halin tashin hankali da damuwa a cikin wannan bashishikan da ake.
Wato kuna ganin in dai zai je ci a yafi, bai kamata ya ci gaba da ciwo ba.
Sosai, kamar abin da Obasanjo kenan, an biya wasu an yafe wasu, wanda kuma zaka ga wani sa'in kuɗin ruwan da ike ninkuwa ike ninkuwa shi yake durkusar da al'umma. Saboda haka ni a tunanina Najeriya kamata ita diversifying, ta samo hanyoyi daban-daban da za ta sama wa kanta kuɗin shiga, ba sai an je ana mika kokon bara a wajen tura ba, ba sai an kai jallin da gaba za a zo a ce an kame duk wani harkar arzikin shigowar dukiya Najeriya ya koma hannun turawa. Saboda haka a wannan abin da ake yi, ni a fahimta ta gaskiyar Allah ba daidai bane ba.
Allah ya kyauta. Bari mu leƙa sashin mu na talla, da mun dawo sai shirin namu ya dora.
Makarantar AMT Learning Center na ƙara sanar da al'umma cewa za a fara ɗaukar darasi da dukkanin sabbin ɗaliban da aka ɗauka a ranar Asabar mai zuwa 9 ga watan Oktoba. A ƙarƙashin karatuttuka kamar haka, ɓangaren masu son koyon Turanci da ma masu son bunƙasa Turancinsu, tun daga kan waɗanda suka taɓa yin boko da ma waɗanda ba su taɓa boko ba. Ga kuma ajujuwan koyar da aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication, kwas ɗin da ke koyar da aikin rediyo, talabijin da kuma newspaper. A hannu guda kuma ga ajin koyar da aikin haɗa sola a gidaje da kamfanin nuka komai girman su. Za ku iya samun fom a sabon kantin Garba Karfa da ke Na'ibawa a Zaria Road, ko a makarantar wacce ita ma take a Na'ibawa Zaria Road. A lambar waya 08027808267 ko 08144642270. Makarantar koyon Turanci da ingantaccen aikin jarida.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, suka alkawari shine takenmu.
Yakasai English Center ta fara ɗibar ɗalibai maza da mata masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class. Sannan akwai level 1 domin koyon Turanci daga tushe, sai ajin koyon hira kai tsaye wato level 2. Akwai ajin koyon public speaking wato magana cikin taro level 3. Domin samun form ku je kantin Laila Store a kasuwar Tarauni ko shagon Abdul Rimi a gidan Ɗan Asabe da ke Zuro ko.
Ko a shagon Semi Bookshop da ke Ƙofar Nasarawa, ko gidan mai tangaran akantin Kwari wanda ke kallon 'yan hula titin Plaza, ko a shagon Usman Sadauki da ke 'yan koli a kasuwar Ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani ku kira 08060353031 ko 09078590276. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim Yakasai.
To barkanmu da dawowa. Kamar bara mu fara da kai. Mun samu wata zungureriyar takarda daga wasu ma'aikatan hukumar Karota waɗanda suka saka sunansu, suka ce da Allah suna da ƙorafe-ƙorafe a sanarwa da mai girma gwamna ga halin da suke ciki. Sun ce da yawa daga cikin su akwai albashinsu da ake datsewa. Idan wata ya kama sai ga yau ba 3,000, ba 5,000, ba 4,000, kuma baka saka tambayi menene dalili ba. Ƙorafin su na farko kenan. Sannan ƙorafi na biyu sun ce haka kawai ana tursasa musu siyan rigar ruwa, ga kuma damuna ta wuce. Kuɗin kowace riga ya kai ₦2,500. Sannan kuma idan mutum bai siya ba ana masa barazana cewa za a rufe ma asusunsa, albashinsa ya daina shigowa. Sannan a takardar sun rubuta korafin cewa akwai zargi da ake na idan mutum a mataki na ƙasa, ƙaramin ma'aikaci, yana iya murza gashin baki ya rashin mutunci, to ana iya ɗauko shi a ɗora shi akan waɗanda sun fi shi girma a mukami a ofis, sai a ce shi zai jagorance su a je a yi ta abubuwa. Suna da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da suka yi da ma wasu ƙorafe-ƙorafe, amma dai za mu fara da waɗannan. Ya kaka waɗannan ƙorafe-ƙorafe na Karota?
Wato Muzammil, ita hukumar Karota musamman a daidai wannan lokaci, idan ka kalle ta gabaki ɗaya, duk mai hangen nesa kuma mai yi wa jihar Kano kyakkyawan fata na gari ba zai ji daɗi yadda ake gudanar da hukumar Karota a daidai wannan lokaci ba. Wato a tarihin duniya ban taɓa ganin inda wanda yake saka kaki, duk lalacewar kakin, yake amfani da shi ya ci mutuncin al'umma kai tsaye, kuma yayi yana tunanin babu abin da zai biyo baya, irin abin da yake faruwa yanzu a jihar Kano, musamman a hukumar Karota. Ana yi wa hukumar Karota zarge-zarge iri-iri, Haji Muzammil, zarge-zarge iri-iri na cuta da zalunci, wanda waɗansu abubuwan ma kusan za ka iya tabbatar da su a idan in ka ga yadda ake gudanar da su a kan titi. Waɗansu abubuwan na kama karya, waɗansu kotunan tuni sun riga sun tabbatar da shi, har sun ci hukumar Karotar musamman tara a daidai wannan lokacin. Wato ba a Kano kawai ake traffic agency ba, akwai jihohi da yawa a Najeriya gabaki ɗaya waɗanda ake yin traffic agency, kuma idan ka je za ka ga aikin da tsafta da ilimi da mutunta juna da wayewa da kuma bin doka da oda. Amma banda abin da yake faruwa a jihar Kano, mu ɗauki misalan jihohi waɗanda suke aiwatar da hukuma kamar Karota, Muzammil. Na farko akwai jihar Kaduna. A jihar Kaduna akwai wacce ake ce mata Castella. Sannan idan ka dawo jihar Zamfara akwai wacce ake kira da Zaruta. Idan ka dawo Sokoto akwai Sokoto Marshal. In ka tafi Delta akwai Desma. In ka tafi Lagos akwai Lasma. In ka tafi Anambra akwai Atma. In ka tafi Kwara akwai Kwatma. Haka in ka tafi Abia akwai Timas. Duk kusan waɗansu daga cikin waɗannan abubuwan, Muzammil, mun je mun ga yadda suke gudanar da irin aikin. Wallahi tallahi ya sha bamban da yadda hukumar Karota take tafi da ayyukanta a jihar Kano. Bari in baka wani misali. Duk idan ka je waɗannan jihohin, in ka ga waɗanda suke gudanar da waɗannan ayyukan, kana kallon su ka ga nutsuwa da mutunci da girmama juna. Amma kana zuwa jihar Kano a yanzu, in ka ga abin da yake faruwa a Karota, za ka gan su yadda ka san yaƙi za a fita. Waɗansu da wuƙa a ƙugun su kamu biyu, waɗansu da makamai a hannun Sadi Muzammil. Wannan yana nuna mummunan image ɗin hukumar a idon duniya, kuma wannan yana nuna wa bakon da zai shigo jihar Kano cewa definitely akwai matsala a jihar Kano. Sannan maganganun zarge-zarge na cuta da zalunci, ya Muzammil, zargin yayi yawan da ban taɓa tunanin ba, ban taɓa zaton ma akwai wata hukuma da ake mata irin wannan zargin ba. A kwanakin baya a wannan zauren na fito ne bayani akan cewa na ji shugaban hukumar Karota yana bayanin cewa za su fara kame na goyon mashin. An zauna an yi security meeting, yan sanda ma za su ba da sanarwar su kaza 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 kaza, saboda haka sun hana a taba. Kuma daga baya ya dawo yake cewa duk wanda aka ga yayi goyo, abubuwa dai da dama irin wannan. To sai abun ya ban mamaki a wannan lokacin, sai na tunanin cewa shugaban hukumar Karota ya manta akwai judgment da ya hana su gudanar da wannan kamun goyon. Kuma da ya ce hukumar 'yan sanda za ta ba da sanarwarta, na kasa kunne in ji anya hukumar 'yan sanda za ta yi abin da ake ce masa contempt of the court. Sai kuma ikon Allah, hukumar 'yan sanda bata ce komai ba, hukumar ta ce kawai ta fito. Muka zo zauren nan muka nuna masa yatsa, muka ce abin da zai ya saba da doka. Sannan kuma still suka zo suka fara practicing wannan abu, muka kai su kara kotu, Muzammil. Daga baya dai da suka ga cewa abin ba zai yiwu ba, sai suka daina kamun goyo. Ina jin mai magana da yawun hukumar Karota yana cewa ba goyo suke kama ba, wani abu suke kama na daban. Bayan sun daina kamun goyo, Muzammil, sai idan mutum ya yi goyo sai a tare shi, sai a ce wai ya bada driver's license. Bayan fa an daina wancan, mun ɗauki matakin shari'a kai, sai a tare mutum. A kwanakin baya sun tare wani yaro da ake ce masa Muktar Ibrahim, aka tare shi a daidai rawun ɗin kyau, yayo goyo, aka ce me isa ya goyo, ya shiru, aka ce ina driver's license ɗinsa, Aka karɓi mashin ɗin shi, aka tafi da shi ofis, aka ce ya bada 5,000 a bashi mashin ɗin shi, ya ce ba zai bada ba. Ake da shi ya bada, ya ce ba zai bada ba. Daga baya dai suka rasa yadda za su, ya zo ya ɗau wani lauya, suka tafi kotu. Da suka je kotu ta nan noman slot, mai shari'ar ta ce tana gargaɗin hukumar Karota ta ba wannan yaron mashin ɗin shi, sannan tana gargaɗin ta duk abin da za ta yi ta rinka auna shi a mizani na daidai. Bayan an daina maganar driver's license, Haji Muzammil, a tara mai babur a ce ba da driver's license, a duniya ban taɓa jin irin wannan ba. Sai kuma suka dawo, idan suka kama wanda ya goyo a babur, sai su ce masa wai ya ba da riding permit.
Shi menene riding permit?
Gani ban san wani abu riding permit ba. Na san dai abin da yake a cikin dokar Karota, sashi na 15 sakin layi na sa, abin da permit ɗaya hukumar Karota za ta iya karɓa. Permit ɗaya ne wanda sashin ya riga ya yi bayaninsa, ya ce issue and maintain permit and any other levy chargeable for operating commercial motorbike within the state. Permit ɗin da Karota za ta iya badawa kuma ta kula da shi shine permit wanda za a yi haya ko kuma a yi neman kuɗi da wani abin hawa a jihar Kano, shi doka ta ba su dama su karɓa. Idan ka tafi sashi na 42 na dokar Karota, musamman second schedule ɗin nan, sai ce riding motorcycle without riding permit. Ina fatan ka gane, yana da farin tu wancan permit din na sashi na 15 sakin layi na sa. Ina fatan ka gane. Amma kuma idan aka tare mutum yayi goyo, sai a ce ya bada permit, bayan sun san an daina a taɓa. Na ji mai magana da yawun hukumar Karota ya taɓa magana yana cewa wai permit ɗin da ake karɓa ba gidan Karota ba ne suke badawa, revenue ne suke badawa. Na ji shi a rediyo. Na je revenue, Malam Muzammil, na yi bincike menene riding permit a revenue, ba san wani abu wai shi riding permit ba ko driving permit. Abin da yake a revenue kuma hukumar Karotar in sun kama mutum suke karɓa, sunan shi learner's permit, ba riding permit ba.
Wato lasisin koyo kenan?
A takardun mashin na kowane mutum akwai shi a ciki. A revenue ake yin shi ₦200, kuma shi suke karɓa. Kaga dokar Karota ba learner's permit tace ba, riding permit tace ko kuma driving permit. Kaga tana referring to abin da Karota za ta iya badawa a sashi na 15 subsection S. Ina fatan ta fahimta. Amma ina son mai magana da yawun hukumar Karota, dan Allah ka gayyato mana shi rana ita yau.
A
Za mu wannan minti ɗaya mu zan ka gane ko? Na ji ya ce revenue ne take bada riding permit. Yanzu wannan ya tabbatar mana da cewa wani irin riding permit ne, ya zo mana da kwafi ɗin shi mu gani. Mu ga an rubuta riding permit. Abin da suke karɓa, na gaya ma, ba sunan shi riding permit ba, sunan shi learner's permit. Ka gane ko? Akwai bambanci tsakanin driving da learner's.
To ba ka ganin ko su bata harshe?
Ba ga ai ba su fita harshe bane, haka dokar ta ce. Ai ba su fita harshe bane, ka gane ko? Kuma suna karɓa din, na san suna karɓa. Amma kwanakin baya sun kama wani yaro, bari in gaya maka abin da ya faru. Wani yaro ana ce masa Muhammad Nura, bayan sun kama shi yayi goyo. Dan Karota ya tambaye shi, me yasa kai mana goyo? Yana kama shi, abin da ya ce ne na bayan sauka. Yace akan me zai sauka? Yace me sauka? Ya tsorata ya sauka. Yace me yasa kai goyo? Yayi shiru, yace an hana goyo ne? Yace wai ina riding permit ɗinka? Yace riding permit kuma? Haka aka cicciɓi mashin ɗin aka tafi da shi office. Yana zuwa office aka dube shi, aka ce wai ya bada 5,000 tara, yace ba zai bada ba.
Wannan kuna da hujja?
Sai in ka maka shi sati mai zuwa ya zo nan wajen. Ka gane ko? Yace ba zai bada ba. Aka ce an masa rage har aka da 3,000. Ake da shi yake bada kuɗi. Aka ce to sai dai, yace a kai shi kotu, aka kai shi kotu. Aka ce to sai dai ya ban mashin din ya tafi, ya dawo gobe. Ya dawo washe gari ranar Juma'a, ran Alhamis aka yi abu. Yace a kai shi kotu, a ranar ma aka kai shi kotu, aka ƙara ajiye mashin din shi a office. Ya dawo ranar Monday, aka kai shi kotu. Sai da ya je ya samu barista Nura Abdullahi Fage. Barista suka tafi gidan. Bayan sun je gidan, still suka ki bada babur din. Wai a gaban fa barista aka ce wai an yi ragi ya bada 1,000. Barista ya ce ba zai bada ba. Daga nan suka tafi suka je suka gaya mai shari'a ta can gidan Karota. Bayan ta bada umarni a kawo babur din kotu, washe gari suna zuwa aka ba su babur din, aka ce sati mai zuwa su dawo a zaman kotu. Billahi la ilaha illa huwa, Malam Muzammil, sati mai zuwa suna komawa ba a yadda an kai shi kotu ba. Shi kuma yaron da yake wayayye ne yanzu ya riga ya yi filing case din da dan Karota da ya kama shi da OC din da 2IC din da Karotar, ya riga ya shirya zai tarkata su kotu. Saboda na ga maka a baya, babu wata doka rayayya wacce take da rai, Muzammil, a gidan Karota. Kan kundin tsarin mulkin Karota gashi nan, babu wata doka wacce take da rai. Na ji mai magana da yan hukumar Karota ya ce doka ce ta ba su damar su karɓi abin hawan mutum, amma ya manta wannan dokar tuni ne shari'a ya yi watsi da ita.
Wani mai shari'a?
AT Badamasi. Doka biyu ce ta ba Karota dama su karɓi abin hawan mutum. Sashi na 18 sakin layi na biyu da sashi na 16 sakin layi na biyu ba cikin baka. Bari ka ji abin da mai shari'a ya ce a wata ƙara da ake tsakanin Karota da wani abu ya rabe ana ce masa Joseph Sego, wanda suka kama suka ci tararsa 10,000, ya ba su kuɗin ya garza ya tafi kotu. Kotu ta ce su ba shi kuɗinsa, kuma sannan ya nemi a yi fassarar doka, shin wannan sashin ya ba wa Karota dama su karɓi abin hawan mutum? Bari ka ji abin da mai shari'a ya ce akan wannan sashin. Da shi ne magana da yawun hukumar Karota yake cewa doka ce ta ba su dama. To muna son su tabbatar mana cewa akwai judgment na appeal da ya rushe wannan judgment din na High Court. Bari ka ji abin da mai shari'a ya ce. Impounding the vehicle of the plaintiff, ka gane ko? Section 18 subsection 2 of the Road Traffic Agency, wato Karota, provided that the vehicle of any person who Commit any offense under this law shall be impounded until the fine is paid. Ina fatan ka gane, mashin din wanda ake zargi ko kuma motarsa ko kuma abin hawansa wanda ake zargi da aikata laifi, za a kawo shi ofis har sai ya biya tara. Ina fatan ka gane, sai mai shari'a ya ce the role of the men of the Karota start and end at the arresting alleged offender and the handing over to the prosecuting authorities.
To me kenan?
Aikin Karota kawai su kama mutum su miƙa shi ga prosecuting authority, su kansu ba su da damar da za su prosecuting mutum a kotu.
Wato su miƙa shi wurin mai hukunci kenan?
Wajen masu gabatar da mutum a kotu. Ba su da hurumin su gabatar da mutum a kotu.
Su kansu.
Eh, sai kuma mai shari'a ya dawo wannan sashin da na ma bayani akan shi wanda ya ba wa Karota damar su karɓi abin hawan mutum. Sashi na 18 sakin layi na biyu, sannan ya ƙara jira akan sashi na 16 sakin layi na biyu ba cikin baka. Yace impounding the vehicle of the alleged offender. Karɓar abin hawan wanda ake zargi ya aikata laifi. Amount to punishment before conviction, which is contrary to the provision of section 36 subsection 5 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Yace karɓar abin hawan mutumin da ake zargi yayi laifi kamar ka hukunta shi ne. Wannan ya ci karo da dokokin Najeriya. Sashi ne shari'a gashi nan.
Shari'a. Ba da
Eh, yace sashi na 36 sakin layi na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Yace impounding the vehicle of the plaintiff for 3 days, imposition of the fine on him.
Tursasa masa.
Ka gane ko zan zo, ka gane ko, upon non offense are all illegal and unconstitutional and I so hold, in ji mai shari'a.
Sai ya fasara.
Yace karɓar abin hawan mutum a ajiye a ofis, a tirsasa shi ya biya tara, a karɓi tara ma, ka gane ko, yace da kama shi da ake ba bisa daidai ba, duk waɗannan abubuwa duk haramtattu ne kuma na haramta su, in ji mai shari'a. Sannan ya ce they are also ordered to pay the sum of 300,000 naira damage to the plaintiff. Sannan su biya shi naira 300,000 kuɗi na tara da kotu ta ci su. Sannan su dawo masa, they are ordered to directly to refund the 10,000 naira paid as a fine. Sannan ana umarnin su su dawo da naira 10,000 da suka karɓa a ofis ɗinsu a hannun shi kuɗin tara. Wannan fa Muzammil hukunci ne na babbar kotun jiha. Ita ce ƙarshen kotu da ake trial a jiha A Kano.
A Kano.
Sannan mu dawo sashin da shi ne magana da yawun hukumar Karota.
A gurguje saboda mu kuma
Yake magana cewa suna da damar, doka ce ta ba su dama su karɓi tara. Ina son ya zo wannan fili ya gaya mana wata doka a gidan Karota ne rai. Ka san akwai doka matacciya, duk dokar da kotu ta haramta. Ka gane abin da mai shari'a, ka gane ko, abin da mai shari'a Fati Riman ya ce na babbar kotun tarayya, wata shari'a da ake tsakanin Mubarak Nuhu da Karota.
Mu je dai wannan ba
Lokacin da suka kama shi sun na zargin sa da wai yana waya, suka kai shi ofis suka karɓi kuɗin sa naira 15,000. A kotun shi lauyan Karota yake kafa hujja da sashi na 17 sakin layi na 3 na kundin tsarin mulkin Karota. Bari ka ji abin da mai shari'a ya ce. Section 17 subsection 3, which provided that a traffic offender may wish to waive his own right to court trial by paying the stipulated fine on the fine ticket are issued to an offender when he is apprehended without being charged for any offense before the magistrate court. Wanda ake zargi da laifi in ya so zai iya biyan kuɗi ba tare da an kai shi kotu an ci tare sa ba. Bari ka ji abin da mai shari'a ya ce. This is against the law of the land. Wannan ya ci karo da dokar ƙasa. And the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, da kuma kundin tsarin mulki na dokar Najeriya. Sai ya ce section 17 subsection 3, shi wannan sashin da mai magana da yawun hukumar Karota yake magana akan shi na Karota, in ji mai shari'a Fatihu Riman, ya ce declare unconstitutional, null and void to the extent of inconsistency. Ya ce na yi da clear din shi haramun ne, da shi da babu duk ɗaya, non-existent, empty value, shi da babu duk ɗaya. Sannan ya ci karo da dokokin Najeriya to the extent of inconsistency, ya kai matuƙa wajen lalacewa. Ina fatan ka gane. Sannan mai shari'a ya bada oda yace Karota, it has no power to impose fine on anyone whatsoever.
Shi Fati Riman.
Shi Fati Riman yace ba su da wata dama da za su karɓi kuɗi a hannun koma wane ne ta kowace irin fuska.
Da sunan tara?
Da sunan tara.
Ko sun sasa.
Kuɗin fansa ne, ai ba tara bace, kuɗin fansa ne. Wannan ka gane ko, ina kuɗin fansa ne.
Wannan dai kalmar Kalmar ka ce.
Wannan Fati Riman ne wannan judgment ɗin. Magana da nake maka, har yanzu a iya sanin mu, wallahi hukumar Karota a sanin mu bata yi appeal ba. In kuma suna da appeal da ya tabbatar musu da su ci gaba da irin wannan abun, su zo su kawo judgment ɗin ya zo mana da shi.
Ya a gurguje ina so in kira Karota ne.
Kuma abin da nake so in gaya maka, ina so in gaya maka maganar da yake ta cewa doka ce ta ba su dama. Duk dokar da kotu ta haramta ta, ina ganin rashin sanin doka ne wani mutum ya zo ya ce wannan dokar yana amfani da ita. Sannan akwai wata kama karya da aka yi tsakanin wani mutum AY Wakili. Farkon hawan wannan MD din aka kama wannan AY Wakili dan a daidaita sahu ne ba lokaci da na baka labari. Da aka tarkata aka tafi kotu, naira miliyan 1 aka ci taron su.
Aka tara Karota.
Zan ba da labari inda akwai lokaci.
To, ina ga bara mu kirawo Karota, bara mu kirawo mai magana da hukumar Karota, Malam Nabilisi Ƙofar Na'isa.
Mutane ne fata.
Bara mu buga lambarsa.
Yau, hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fiyaro, barka dai.
Yau barka dai.
Ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Muzammil ya kase ne daga Dala FM.
Okay, Malam Muzammil.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Akwai zungure da takarda wallahi da aka rubuto shirin ɗaurin ɓoye.
To.
Na wasu ƙararraki da tuhume-tuhume akan Karota. To sai muka ce bara mu tuntuɓe ku mu ji kafin mu saka abun.
Okay, ƙararraki da tuhume-tuhume?
Eh, ƙorafe-ƙorafe dai zan ce kai tsaye.
Okay, daga ina ne ƙararrakin da tuhume?
Akwai wanda wasu 'yan Karota suka rubuto a rubuce babu suna. Kusan dai shi ya fi ƙarfi.
Okay, wai ne?
Yawwa, na farko akwai batun sun ce ana da musu albashi haka duk wata, ba sa sanin me dalili. Na biyu sun ce ana tilasta musu siyan rigar ruwa tare da musu barazana cewa duk wanda bai siya ba akwai yiwuwar za a iya datse masa albashinsa. Sai na uku akwai wanda ya rubuto takarda cewa har yanzu a Karota tana karɓar ababen hawan mutane ana kai su a musu tare, duk da hukuncin da babbar kotun jiha ce ta AT Badamasi sashi na 16 sakin layi na biyu wanda ya ba wa Karota damar karɓar abin hawan mutane na sashin ku, wanda AT Badamasi ya ce haramun ne, har ya ci tarar Karota naira 300,000. To sun ce Karota bata daina wannan ba. To akwai wani ƙorafe-ƙorafe suka kawo, muka ce bara mu ji daga bakin ku.
To wannan program din ai kamata yi a yi shi mu zo mu yi da ku.
Na'am.
Da yake nan na biyu IMD ya zo barka da hantsi sati uku huɗu da suka wuce.
Na'am.
Duk wannan abin da ka faɗa duk ya tattauna su a cikin barka da hantsi.
Na'am.
So idan ka so wannan zai iya baka tun da shi da shi ɗan uwa Rano.
A ai tun da can da
da kake buƙata akwai ta a cikin wannan program din da ya riga ya faɗa.
Eh, abin da nake nufi ai kaga wancan program din daban, wannan daban.
Okay.
Kowanne zaman kansa yake.
To wannan program kake so mu shigo a zo a yi ko kuma kawai dai balance kake buƙata?
Yanzu balance nake buƙata eh.
To shi kenan. To yanzu ka tambaye ni sai in baka ansa.
To yau mai gida Fiyaro, akwai korafe-korafe da muke samu daga wasu 'yan Karota da suka rubuto zungure da takarda cewa ana litse musu albashi ba tare da sun san dalili ba. Da kuma batun rigar ruwa da ake tursasa musu siya naira 2,500, kuma in ba su siya ba musu barazanar za a rufe akawun ɗinsu da albashinsu. Me gaskiya wannan batu guda biyu?
To dangane da abu da kake zargi yanzu na ji kana faɗa ba ni da tabbacin me ya faru, amma insha Allah zan bincika maka da inda abin yake, zan ƙoƙari in maka abin da ake cewa balance. Maganar kuma rigar ruwa, abin da na sani shine a baya gwamnati ta sai wa 'yan Karota rigar ruwa, kowa an bashi, ganin cewa ba su aka yi kyauta sai suka yi almubazzaranci ne ita suka ƙi su alkinta ta. Hakan ta sa wannan karan shugaban hukumar Karota ya ce to tunda wancan karan an sai maka ka lalata, to wannan karan kowa ya siya da kansa. To banda wannan ne ban ji kuma wani abu makamancin wannan ba.
Sun ce ana musu barazana duk wanda bai siya ba za a rufe masa albashinsa a dakatar da shi.
To ai barazana ka ce wa aka rufe wa albashin nasa akan bai siya din ba. Ai magana ce ta barazana, kuma hukumar Karota tunda hukuma ce da take kamar agency wadda take a ƙoƙarin gurin tarbiyyantar da mutane, tun za su tarbiyyanci mutane dole sai kai biyo hanyoyin da za ka bi kai musu yadda ake buƙatar su yi abu ba tare da wata matsala ba.
To akwai batun hukunci da mai shari'a ya ba da masu na babbar kotun jiha kan batun sashin nan na 16 sakin layi na biyu na hukumar Karota, wanda ya ba wa Karota damar karɓar ababen hawan mutane su karɓa su tafi da shi kuma a ci tararsa. AT Badamasi ya haramta wannan sashi, ya ce hukumar Karota ba ta da wannan hurumi. Mutane suna korafi cewa kuma har yanzu ana karɓa ababen hawan su ana ajiye a Karota ana cin tararsu. Kun ɗaukaka ƙara ne koko kuna da wata madogara na ci gaba da wannan?
To abin da ake yi magana ce ta zargi na laifi. Idan jami'an Karota ya zarge ka ka aikata laifi, idan ka gamsu ka aikata, a doka ta ba da dama a ci taronka tare a sa shi a asusun kuɗin gwamnati. Idan kuma ka yadda baka aikata wannan laifi ba, dan Karota ya ci taronka ko eh kamo ka, to kana da dama da zaka iya ɗaukaka ƙara a kansa. Idan kuma ka gamsu ka yadda ka yi laifin, muna da kotu, kotu takan shiga ta fita irin wannan a duba a tsakanin shi wanda ya laifi, wanda ake zargi ya aikata, da wanda yake zargin wane ya aikata laifi, sai a bincika a ga waye mai gaskiya, sai a bawa mai gaskiya gaskiyarsa.
Akwai wani hukunci da ya fita kwanakin baya, ciki har da alkali ya tiba da masu shi ma da alkalai wajen guda uku, sun ce kuma Karotan ba ta da hurumin cin tara ko tursasa a karɓi kuɗi kowane iri ne, kuma na ji kana maganar a ci tara, shin kuna
To shi ne nake gaya maka, a doka ce ta da ta kafa gidan ita ma ta bada wannan damar. Kamar da nake gaya maka, idan mutum ya yadda ya gamsu ya yadda ya aikata laifi, ai kowa ya san doka ta ba hukumar Karota dama ta kama wanda ya yi laifi a gurfanar da shi a gaban mai shari'a a ci taronsa, kuma shi ne abin da ake yi.
Kamar wace doka ce ta bada dama Karota ta ci tara na kuɗi ga wanda ta kama?
To ai ba iya kuɗi ba ne, dokoki ne guda uku, ko dai a karɓa abin hawa, ko a kai mutum gidan ajiya da gyaran hali a tsare shi na iya wata 6, ko kuma duk da baki ɗaya ma a haɗa masa gaba ɗaya. Amma a wannan gabar ina so dan ba ni minti 2, akwai abin da zan ɗan ɗauko a duba sashin doka kai tsaye ne ma sai in jawo maka.
To Za mu amfani da wannan dama, amma muna gayyata kan zai yi shiri na gaba.
Yau wato gwara ma ka gayyace nan gaba ɗaya sai mai su kuwa da zamiyar Allah ya kai mu, to sai bi mun ma.
To muna godiya. To, kwabar na raga ka kaji abin da na bulisi Ƙofar Na'isa ya faɗa.
Sati mai zuwa Allah isa ya iya zuwa.
Zai zo, ai ya faɗa.
Ina Ina zuwa, fata nake Allah ya sa iya zuwa. Ina so kar ya manta ya tawo mana da dokar hukumar Karota mai rai, ba matacciya ba, wacce ta ba hukumar Karota dama ta anshi tara a hannun mutane. Mai rai in ya zo mana da matacciya, to alama ce ta ma cewa kamar ma ba ta yarda da dokokin nan.
To zai zo dai, tunda ba a hukunci da ɓangare ɗaya.
Ai haka ne zai zo, ai kaga da ko bayan wannan ya zo mana da doka mai rai ta Karota wacce kotu ba ta yi watsi da ita ba, wacce ta ba ta dama ta karɓi tara. Bayan wannan ya zo mana da doka mai rai ta Karota, ya ce suna kaiwa kotu, wacce ta ba hukumar dama, ka gane ko, su kai mutum kotu da kansu. Ka gane ko, waɗannan allegation din muna son ya zo ya tabbatar da su. Saboda haka ni shawarar da zan ba mutane da ƙarshe, su daina tada hankali suna hayaniya.
Aina.
Duk ko an riƙe ma abu hawa ko wani abu, sun fi ai daɗin ba a Banana Republic muke ba, ba a garin ayaba muke ba. Akwai doka da ka'ida, kuma babu mutumin da ya fi ƙarfinta. Duk mutumin da yake gadara yana da kujera, wannan kujerar albarkacin wannan dokar ce ta kawo shi. Saboda haka dokokin ƙasa ba alfarma ba ne, ya zama wajibi akan ɗan ƙasa ya bi su. Kuma abin da yasa ake mana wannan abin a jihar Kano, barka jin ga maka wata magana, an san cewa idan ake babu abin da zai biyo baya.
Mutane kana nufin ba sa ɗaukar mataki?
Ba sa ɗaukar mataki mana muzammil, ai da ana ɗaukar mataki da wannan cin kashin da ake, kuma sai ka ji mutum an ce kotu ta hana su, kuma gashi sun yi, ba za su daina ba. Akan me za su daina bayan in sun yi baka komai? Ya za a ka tare ni ka karɓar min abin hawa, kotu ta hana ka kai ofis ɗinka, kotu ta hana ka ka karɓi kuɗin fansa, ka ce sai na baka kuɗin fansa, kuma in baka, kuma in baka, kuma ina da document ɗin a hannuna na yuka ugu, kuma in baka a ƙarni na 21 a district. Ai wallahi muzammil, barka jin gama, idan na ba Karota kuɗi na in suka kama ni, idan ka ga na ba su kuɗi, to ka tabbata wuka kugu ne da kuɗin, zan tafi kotu in nemi kuɗi na.
Haka ke so mutane su riƙa ba da kuɗin amma su kotu.
Amma mutum ya tsaya a social media.
Allah ya Za mu bambance tsakanin tsaba da tsakuwa mako mai kama idan na bulisi mai magana da 'yan hukumar Karota ya shigo wannan fili, mun gaya masa ran da zai zo. Allah ya kyauta. Barista ma ba sai ka ce kawai ba, tunda kwamar ya suka ne filin, ina ga mu shiga batu na gaba. Akwai hukunci da wata kotu ta yi a makon da muka ban kwana da shi. Abdulrashid Maina, tsohon shugaban kwamitin nan na fansho, ƙarshe dai ɗansa da yake a ciki shi ma an masa hukunci kamar shekara 14 ne da shekara 24 ko?
Shekara 24.
To, masu mu za su a tuna musu shin me ya faru, wani irin hukunci ne, me yayi aka masa wannan abu?
Wato idan muka yi la'akari a kasan shi a Maina, a lokacin gwamnatin Jonathan akan naɗa shi a hukuma na yadda za a kawo gyara da kula da kuma kuɗaɗen waɗanda suka gama aiki, fansho kenan. To saboda haka wanda aka zargi ya saci billions of naira na kuɗaɗen waɗannan 'yan fansha, wanda aka yi tun a lokacin gwamnatin Jonathan ko aka yi makama kama igudu ya bar Najeriya. To daga ƙarshe kuma aka yi zargin cewa bacin ya gudu ya bar Najeriya, a wannan gwamnatin da ta dawo, ka fuskanta, har ya dawo Najeriya tare da wannan zargin kuɗaɗe da ake zargin sa da shi, har ma an ƙara man mukami, wanda wannan da 'yan jarida suka sa abin a gaba ya ƙara sawa ya tarkata kayansa ya sake guduwa iban Najeriya. Finally ya ƙara dawowa, a wanda daga ƙarshe aka kama shi aka kai shi kotu, aka ce ba za a ba da belinsa ba sai sanata mai ci ya sa hannu ya karɓe shi, wanda kuma akwai sanata Ali Indimi, shi ya ba da kadarar gidansa kuma i karɓe shi. Abdulrashid Mainan nan aka ƙara zargin ya sake guduwa da shi da ɗansa, kuma kafin a kama shi, in baka manta ba, a zargin da ake cewa lokacin da mutanen DSS suka yi tara-tara, wannan ɗan nasa Alhaji Faisal a Maina ake zargin ya zaro bindiga wajen ƙoƙarin ƙwatar mahaifinsa. Ka fuskanta ko? Wanda ne daga ƙarshe Maina ya ƙara guduwa, wanda hakan i janyo sanata Ali Indimi sai da aka kama shi aka jefa shi kurkuku.
Saboda shi ya tsaya masa a
Saboda shi ya tsaya mai ya karɓi belinsa, kuma ranar dawowa kotu ya kasa dawowa. To daga ƙarshe dai Allah ya taimaki sanata, Interpol, 'yan sandan ƙasa da ƙasa suka sake kamo Abdulrashid Maina, suka sake gurfanar da shi a kotu a Najeriya. To shi wannan ɗan nasa, wato akwai abubuwa da suka faru. Kaga akwai lokacin da ake zargin shi wannan ɗan nasa ya buɗe account a bankin UBA, kuma an zuba wannan wasu daga cikin wannan kuɗin almundahana wanda ya kama naira miliyan 58.
Da 11,000. A wanda su jami'an EFCC a lokacin da suke bincike, ka fuskanta ko, sai suka gano a shekara ta 2013 shi wannan yaro da ake zargi da laifi da mahaifinsa sun dinga ɗiban wannan kuɗi tare. To saboda haka wannan ita tabbatarwa da mutanen EFCC wannan kuɗin kuɗi ne na almundahana. Kuma da suka nemi su yi bayani, ka fuskanta ko, sai i ɓoye wannan abin. Daga ƙarshe da suka matsa shi, sai ya amsa cewa wannan kuɗin kyauta mahaifinsa ya bashi. To shi ma abin da za mu yi la'akari da shi, za ka ga a zarge-zargen da ake mar, akwai wani memba na House of Rep, ɗan Galadima Umar, shi ma shi ya zo ya tsaya wa wannan ɗan Mainan a matsayin zai karɓi belinsa, kuma akan naira mai gugan naira miliyan 60. To shi ma wannan yaron ya gudu ya bar wannan ɗan majalisa a cikin tashin hankali, wanda shi ma an shaƙo shi ana buƙatar sai ya yi forfeiting ɗin wannan kuɗin a asusun federal government. To wannan shari'ar da aka yi masa, an yi masa hukunci ne ba tare da yana gaban kotu ba, tunda shi is nowhere to be found.
Ana yin hukunci mutum baya nan a ajin hukunci?
Yanzu an samu Administration of Criminal Justice Act na 2015 ya yarda da cewa in wanda ake tuhuma da laifi ya gudu, to ko yana nan ko baya nan, za a iya ci gaba da shari'arsa. Ka fuskanta ko? Kuma shi wannan mai shari'a, shi Justice Abong na Federal High Court da take tsuguna a Abuja, abinda yake cewa ya ba da umarni ga federal government cewa ko ina shi wannan dan gidan Abdulrashid Maina Faisal yake, ka fuskanta ko, to federal government ta bi kwakwafin inda yake, a gano inda yake, sannan ta fara ƙoƙarin yadda za a yi extradition ɗinsa, a dawo da shi Najeriya. Kuma in aka kama shi a Najeriya, to duk prison da tafi kusa a je a ajiye shi a nan. Sannan kuma duk wannan kamfanin da aka zuba wannan kuɗin da ake zargi na almundahana, to kotu ta rufe shi, sannan ta ba da umarni duk wani kadara da wani dukiya da yake cikin wannan account ɗin ya koma mallakar federal government. To moral lesson da ya kamata, darasin da ya kamata a nan shine, na farko dai, duk wanda Allah ya bashi wani madafin iko, ya tabbatar wannan madafin ikon da Allah ya bashi amana ne. Sannan kuma abu na biyu, duk mutumin da Allah ya bashi da, to ya kamata deep down in his heart isan wannan dan amana ne. Ka fuskanta ko? Iyaye su daina sako ƴaƴansu a ma'amalar mulki, iyaye su daina sako familinsu a ma'amalar mulki, sannan iyaye su daina sako ƴaƴansu a dukkan abin da i haɗa da zamba, satar dukiyar al'umma da almundahana. Kaga yanzu wannan yaron, al misali, inda babansa bai sa shi ya buɗe wannan account ɗin ba, inda babansa bai sa shi ya zuba masa wannan kuɗi na almundahana ba, inda babansa bai jawo shi a jiki ba lokacin da DSS suke ƙoƙarin su kama shi har ake zargin ya zare bindiga, da yana nan yana yawo kamar kowane ɗan Najeriya. Amma ka san babu abin da ifi illa a rayuwa kamar yau a ce mutum ya zama fugitive, mutumin da yake gujewa shari'a. Duk inda kake, inuwar kama wani sa'in in ka waiwaya tsoro take baka. Duk inda yake a duniya, yanzu Najeriya za ta iya amfani da diplomatic channels kamar inda ta yi amfani da irin wannan diplomatic means aka kamo Nnamdi Kanu, za ta iya amfani da wannan duk inda yake a duniya a kamo shi, a dawo da shi Najeriya, a sa shi a kurkuku. Wanda idan kai la'akari, akwai count ɗaya, biyu, uku, laifuffuka uku da ake tuhumarsa da shi. A ciki akwai na money laundry, shine satar kuɗi na al'umma a sirarar da su, kamar wannan account ɗin da aka buɗe aka sa wannan naira miliyan 58 da 11,000, ka gane ko? To kuma a nan sai kotu ta ɗaure shi akan laifin ɗaurin shekara 5. Sannan account na biyu, abin da ya shafi ɓoye abin da ya mallaka, aka ɗaure shi shekara 14. Sannan account na uku, kotu ta ɗaure shi shekara 5. To idan ka haɗa shekarun, ka gane ko, sun zama shekara 24. Amma saukin da alƙali ya masa, sai ya ce mar punishment ɗin ya tafi concurrently, su tafi tare.
Lokaci ɗaya.
Saboda haka shekara 14 zai a kurkuku. To yanzu kaga ai duk uba na gari, ka fuskanta ko, so ike gina wa ɗansa miƙaƙƙiyar future Da zai gaje shi, amma ta hanyar arziki.
da zai gaje shi.
Ka fuskanta ko? Ba a ce yanzu kai ka kawo yaro duniya, ka ƙoƙari kai sponsoring ɗinsa ije ilimi mai kyau, kuma a ce ta hanyar sakaci da kai a ce kuma ka janyo masa zama a gidan wakafi shekara 14. Saboda haka masu mulki, dan Allah dan Annabi, ku bar familin ku daban, harkan mulki daban.
Saboda wani abu zai iya biyo baya.
Wani to ai duk Abin da ita ba daidai ba. Kuma ka duba Najeriya ka gani yanzu, Najeriya komin ki komin so zaka ce Najeriya tana ɗaukar saiti na transformation, na canji akan harkar cin hanci da rashawa. Da mutum zai saci komai na gwamnati, itara dukiya maɗuɗiya, ko ina kaga kadararsa, amma fa yanzu ko gini aka gani, wani sa'in ma ko ɗan kasuwa Abin sai ya biyo daga baya.
Wato abin yana biyo ka daga baya.
Kuma ka fuskanta ko wani sa'in waɗanda suke kusa kusa da kai, waɗanda suke kusa kusa da kai su ne kuma wanda ma ka dinga aika da su, aka dinga ba su la'ada ana siyan kadarorin almundahana. Gaba in ka sauka, wallahi su za su zo su nuna wa 'yan adawa.
Ga gurin.
Sannan ga wajen watakila EFCC su biyo ka a ce an abin nan. To saboda haka ita dukiyar al'umma da amana da Allah ya ba mutane ya kamata a riƙe ta da zuciya ɗaya, a daina kuma involvement ɗin iyali a cikin gudanar da harkar mulki.
To Allah ya kyauta, kwamar saboda ne lokaci, ban san da me zaka karkare ba a cikin wannan shiri.
Wato ni zan yaba mutum biyu ne a cikin wannan shari'a. Na farko shi mai shari'a Okon Oba. Yadda aka yi trial ɗin ya tafi akan lokaci, kuma da yadda aka bibi shari'ar da yadda ya shari'ar, daman yana da tarihin yin abin da yake na daidai a cikin alƙalai Federal High Court. Yana cikin waɗanda ake ganin su da kima da mutunci. Na biyu shine barista Abubakar, wato lauyan hukumar EFCC, yanda ya tsaya ya gabatar da karar yadda ya kamata. Ga barista nan, ka san in kana son ka tantance tsakanin mutum da mutum mutumi, in kana son ka ga ƙwarewar lauya, to zaka ga ƙwarewar shi ne wajen filing da gabatar da ƙara. Ka san akwai wasu technicalities before the court process waɗanda mafi yawanci da yawa lauyoyinmu suke failing, shi sa ake faɗuwa a kotu. To zaka ga cewa shi wannan mai shari'a, wannan barista Abubakar, ya yi ƙoƙari ya gabatar da ƙara daidai da wajen hana belin Ndume, ya yi ƙoƙari da sauransu. Da a ce lauyoyin hukumar EFCC haka suke, da ba haka ba.
To masha Allah.
Muna cikin wannan shirin sai ga text ɗin mutumin ka, ba na son in faɗi sunansa, amma dai ya ce duk wanda aka danne wa haƙƙi yana da ƙorafi ya rubuto a rubuce shi, insha Allah akwai lauyoyi da dama, abokanansu da dama da za su taimaka akan wannan abin da yake faruwa a matsayin su ne 'yan jihar Kano.
Allah ya kyauta. Barista, saboda yin lokaci, da me za ka karkare?
To ni abin da zan karkare da shi, shi dai nake ƙara maimaitawa: waɗanda Allah ya ba su madafun iko su nisaci satar dukiyar al'umma, kuma su nisaci kusanto da makusantansu a yadda za a zalunci al'umma, tunda yanzu fa lokaci ya zo da duk abin da kai, wallahi tallahi, kana barin madafun iko, sharrin abin da ka kulla sai ya biyo ka.
To Allah ya kyauta. A madadin barista Umar Usman Dan Baito da kuma Kamar Bello Basi Fagge, sai Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Abba Haruna Idris sarrafa na'ura domin sa da ko Muzammil Ibrahim ya kase da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.